Muhimman abubuwa da mutum zai yi a cikin jirgi a lokacin tafiya zuwa aikin Umra.
Wannan bidiyo na ɗaya daga cikin shirye-shiryen da Hausali Umra ke kawo muku domin fahimtar duk abubuwan da ya shafi tafiya zuwa aikin Umra.
Bayan mutum ya gama check-in, sa'annan ya wuce security checks, ya shiga cikin jirgi domin tafiya zuwa aikin Umra, akwai wasu muhimman abubuwa guda uku da mutum zai yi a cikin jirgi a lokacin da ya shiga domin tafiya zuwa aikin Umra. Waɗannan muhimman abubuwa guda uku su za mu tattauna a cikin wannan bidiyo. Abu na farko, sanin lambar kujerar da mutum zai zauna a kai da kuma yadda zai nemi wannan kujera. Sa'annan yadda zai saka jakar hannu da ya shiga da ita cikin jirgi a gurin da ake ce ma overhead bin. Sanin lambar kujerar da mutum zai zauna a kai shine abu na farko da ya kamata mutum ya sani a lokacin da ya shiga cikin jirgi domin tafiya zuwa aikin Umra, wanda kowane kujera tana da lambarsa, sa'annan kowane alhaji ko hajiya suna da lambar kujerar da za su zauna a kai. Mutum zai samu lambar kujerar da zai zauna a kai rubuce a jikin flight ticket nasa, wato tikitin jirginsa. Misali, wannan tikitin jirgi, lambar kujerar da ke rubuce a kai shine 29K. Haka mutum zai samu wannan lambar kujerar da zai zauna a kai rubuce a jikin boarding pass wanda ake ba wa mutum bayan ya yi check-in a cikin airport. Misali, wannan boarding pass, lambar kujerar da ke rubuce a kai shine 4B. Abu na biyu bayan mutum ya san lambar kujerar da zai zauna a kai shine neman wannan kujera domin zama a yi tafiya zuwa aikin Umra. Waɗannan lambobi suna rubuce ne a saman waɗannan kujeru da ke cikin wannan jirgi. Mutum zai duba dama da hagu domin ganin ko kuwa neman wannan kujera. A saman waɗannan kujeru lambobin suna rubuta su kamar haka. Na farko, lamba da kuma haruffa. Idan muka duba da kyau, wannan abu na farko da yake hannun dama shine alamar window na jirgin, wanda kujerar da ke kusa da wannan window shine kujerar da ke harafi na A. Wato idan lambar da ke rubuce a jikin tikitin jirginka ko kuwa kan boarding pass naka 37A, ma'ana za ka zauna a kujerar da yake kusa da wato window na wannan jirgi. Sa'annan idan lambar da ke rubuce a jikin tikitin jirginka ko boarding pass naka 37B, za ka zauna a kujerar da ke tsakiya da wannan wato window na jirgi. Haka mutum zai samu lambar kujerar da aka rubuta masa a jikin wannan tikitin jirginsa ko kuwa a jikin wannan boarding pass da aka basa, sa'annan ya zauna a daidai gurin da aka yi masa specify da alphabet. Bayan mutum ya samu kujerar da zai zauna a kai, abu na gaba shine saka wannan jakar hannu wanda ya shiga da ita cikin jirgi a saman wannan guraren zama ko kuwa waɗannan kujeru. Akwai gurin da yake saman wannan kujeru wanda ake kira da overhead bin. A nan ne mutum zai saka wannan jakar tasa. Idan mutum bai iya karatun da zai san lambar kujerar da zai zauna a kai ba, sa'annan bai san yadda zai nemi wannan kujera ko kuwa yadda zai saka jakarsa a saman wannan overhead bin ba, kada ya damu, akwai ma'aikatan cikin jirgi wanda ake kiransu da cabin crew, suna nan tafiya cikin wannan jirgi wadda za su taimaka masa wajen nema masa wannan kujerar zamarsa da kuma saka masa jakarsa a saman wannan overhead bin. Bayan kowa ya samu kujerarsa ya zauna, kafin jirgi ya tashi za a faɗa wa kowa ya saka bel na wannan kujera da ya zauna a kai. Daga nan jirgi zai tashi domin tafiya zuwa aikin Umra. Bayan jirgi ya tashi an fara tafiya, ga wasu abubuwa da ya kamata mutum ya sani. Idan tafiyan naku ya kasance za a sauka wani ƙasa, kamin a isa ƙasar Saudi Arabia, aƙalla tafiyar ku zai zama awa 4 kamin ku sauka wani ƙasa domin sake ɗaukan wani sabon tafiya zuwa ƙasar Saudiya. Wanda tsawon wannan awa 4 za ku yi a kan tafiya tun lokacin da aka tashi ko kuwa aka shiga cikin jirgi, za a kunna AC a cikin wannan jirgin har zuwa saukar ku.
Don haka cikin jirgin zai zama akwai sanyi sosai. Idan mutum yana da problem da AC ko kuwa sanyin AC, zai iya tambayan waɗannan ma'aikatan cikin jirgi da ake ce ma cabin crew, za su ba wa mutum bargo da kuma safa wanda zai sa domin wannan sanyi na cikin jirgin. Abu na biyu, idan mutum yana buƙatar toilet, akwai toilet a cikin jirgi, zai iya tambayan waɗannan ma'aikatan cikin jirgi da ake ce ma cabin crew, za su nuna masa wannan toilet. Abu na ƙarshe, idan mutum yana buƙatar yin sallah cikin jirgi, har yanzu zai iya shiga toilet ya yi alwala, ya to ya yi sallarsa a gurin zamansa. Akwai wasu jirage waɗanda suna da musamman gurin sallah a cikin jirgin, amma ba kowane jirgi ba ne yake da wannan guraren sallah. Idan jirgin naku ya zama babu gurin sallah, mutum zai iya yin sallarsa a kan kujerar da yake zama. Waɗannan su ne daga cikin muhimman abubuwa da ya kamata mutum ya sani a lokacin da suka shiga cikin jirgi domin tafiya zuwa aikin umra. A cikin bidiyo na gaba za mu yi magana akan wannan abu da ake ce ma layover, ma'ana idan an sauka wani ƙasa kamin a sake ɗaukan wani sabon tafiya zuwa ƙasar Saudiya domin wannan aikin umra. Za mu yi magana kan me ya kamata mutum ya lura da su a lokacin da aka sauka wani airport na wani ƙasa domin ɗaukan sabon tafiya kuma zuwa wani ƙasa, saboda kowa zai fita daga cikin wannan jirgi ya shiga cikin airport ya sake yin wani sabon boarding cikin wani jirgi kuma a tashi. Za ku iya bin shirye-shiryen Hausali game da tafiya zuwa aikin umra ta hanyar social media handles namu kamar YouTube, Facebook da kuma TikTok @HausaliUmrah.